Alhamdulillah jama'a, wannan shine hare-haren da ƙasar American ta kai gurare 10 a yankin Karaj da kuma Hormuz. A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci suke gudanar da jana'izar su, a daidai wannan lokacin ƙasar American ta gwada kai hare-hare har gurare 10 a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci kenan. Amma a nan take, ba tare da ɓata lokaci ba, nan take Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu cewa bacci take yi da ido ɗaya, kuma sannan tana ankara da su. Duk abin da za su yi a daidai lokacin da ake gudanar da wannan jana'izar, to suna daidai da su ɗauki mataki a daidai wannan lokacin. Jamhuriyar Musulunci ta ba da umarnin cewa a kai manya-manyan hare-hare a gurare guda 85, wato sansanonin ƙasar America guda 85 ne a jiya da daddare wanda Jamhuriyar Musulunci ta shafe su ga baki ɗaya a doron duniya. Ba wai ta kai hari ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu ba, a'a, shafe su aka yi ga baki ɗaya. Wannan sansanonin akwai na ƙasar Kuwait, sannan kuma akwai na ƙasar Bahrain. Akwai ƙasashen da ba su ba da suke gudun, wato da ba su ba ƙasar America umarni a yi amfani da sansanoninsu a kai hare-hare ba, wanda Jamhuriyar Musulunci ba ta kai hare-hare wannan guraren ba a cikin ƙasashen Larabawa. Amma jiya Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa guri 85 ta shafe a yankin Middle East gabaki ɗaya wanda ƙasar America take ji da shi, wanda kuma wasu guraren ma ɓoyayyun gurare ne. Saboda mi? Saboda kar Jamhuriyar Musulunci ta san da shi ta shafe shi. To jiya Jamhuriyar Musulunci ta yi musu barna sosai, ta shafe su, sannan kuma ta nuna musu cewa duk hari ɗaya idan aka kai musu, to a matsayin hari 10 ko kuma 20 za ta maida. Sannan kuma Jamhuriyar Musuluncin yanzu wato ba fita da bace, a ankara take. Kuma sannan a yanzu aka Jamhuriyar Musulunci ta ƙara miƙa gargaɗi a manya-manyan ƙasashen da suke makota da ita da cewa duk ƙasar da ta ba ƙasar American dama aka kai mata hare-hare, to za ta daki wannan ƙasar ne ba ƙaƙƙautawa, za ta yi ƙoƙarin ta dake ta ne, duk wani kadarori nata za ta lalata shi, sannan kuma za ta daki sojojin ƙasar American da kayan yaƙin ƙasar America. Ba wannan da zuwan kawo muku ba. Wannan sansanoni guda 85 ɗin nan wanda aka ce an shafe su, ba wani abin da ake tunanin zai amfani da su, wanda hotunan ma aje ma a yi hoto a gurin bai ba, sai dai aje a dinga ɗauka a can nisa, wanda ana tunanin cewa mugayen makamai da kuma sojojin da aka jibge a wannan gurin duk babu. Jamhuriyar Musulunci ta lalata su, sannan kuma ta kashe sojojin gurin gabaki ɗaya, sannan kuma ta ba da umarnin cewa ko tsinke aka jefa mata da sunan kai mata hari, ta ba sojojinta umarni wajen kai hari. A labarin da yake zuwa mana a yanzu haka, ƙasar America tana nan tana haɗa gankuwa na yanda za ta ƙara yakar Jamhuriyar Musulunci, musamman ma har da NATO a ciki. Amma Jamhuriyar Musulunci ta ce mai ga fili ga mai doki. Saboda haka jama'a, yanzu ne aka fara, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. A bayanai sirri da suke fitowa a ƙasar America sun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, tana shirye-shiryen dogon yaƙi, kuma tana shirye-shiryen dogon yaƙin da ba za ta tsaya ba sai ta cimma burinta. Idan na ce tana shirye-shiryen dogon yaƙi, shine Jamhuriyar Musulunci a yanzu yaƙin da za ta shiga a karo na biyu, a daidai lokacin da NATO da ƙasar Amerika da kuma sauran munafukan ƙasashen Larabawa suke yunkurin su kai mata mugayen hare-hare a yau ɗin nan, inda a majiyar leƙen asiri ta CIA ta ƙasar Amerika inda ta fito ta tabbatar wa Amerika cewa Jamhuriyar Musulunci tana shirye-shiryen dogon yaƙi. Dogon yaƙi shine za ta fara kai manya-manyan hare-hare daga lafiya zuwa lafiya, wato daga yankin Middle East zuwa yankin Turai ga baki ɗaya. Kuma a cikin hare-haren jamhuriyar ita CIA ta tabbatar wa Trump cewa target ɗin farko da Jamhuriyar Musulunci take yi shine tana so ta ga bayan Trump gabaki ɗaya, ta kawo ƙarshen Trump gabaki ɗaya, kamar yadda suka kawo ƙarshen, kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki alƙawari kenan. Inda a yanzu haka a daidai shirye-shiryen da ake yi na wajen tankaran Jamhuriyar Musulunci, wato ƙungiyar NATO da kuma sauran ƙasashen Europe, a yanzu haka ƙasashe biyu sun dare a ciki, musamman yadda suka fuskanci mugun nufin da Jamhuriyar Musulunci take yi a wajen mai da martani. Menene mugun nufin Jamhuriyar Musulunci? A ƙasar Spain ta fito ta barranta kanta da yunkurin shiga wannan haɗaka da za a yi na kaiwa Iran hari, sannan kuma sai ƙasar Ingila. Duk da mun san da cewa Ingila munafuka ce, magana ta daman kawai za ta faɗa ne amma da ita, amma Spain a yanzu haka ta fito ta tabbatar cewa babu hannunta, kuma sannan za ma ta fice daga ƙungiyar NATO gabaki ɗaya. Dan take muka hango Trump inda ya fito ya dakatar da duk wata alaka take tsakaninsu da Spain, sannan kuma da mugun gargaɗi, wato da mugun gargaɗi ga Spain akan cewa za su mata hukunci mai girma idan har bata zo ta shiga wannan al'amarin ba. To amma bayan Spain akwai ƙasashe da yawa da suke ƙoƙarin barranta kansu a wajen haɗaka na kai wannan manya-manyan hare-haren. Amma bayanai na sahihin gaskiya dai sun tabbatar da cewa Iran a yanzu tana shirin dogon yaƙi ne, da kuma mai dogon yaƙi, da kuma yaƙin da idan ta fara shi ba za ta daina ba sai ta cimma burinta. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu dai yarjejeniya babu ita.
Duk wani takunkumin da ƙasar America ta lafta da ta cire Jamhuriyar Musulunci, ta dawo da shi. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya, ta hana kowane jirgi wucewa, da kuma gargadan ƙasashen makotanta da wajen ba da haɗin kai wajen yakata, su ma su ɗauki za su karɓi duk abin da suka yi yunkura, duk harin da aka yi yunkurin kai musu, su ma za su karɓi daidai da shi a cewa su kenan. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Wato jama'a, wannan shine maganganun Trump bayan mugayen hare-haren da Jamhuriyar Musulunci wajen base ɗinsu 85 wanda Jamhuriyar Musulunci ta shafe shi. A yanzu yanzu nan a cikin daren Trump ya fito ya tabbatar da cewa za su kai kazaman hare-hare a Jamhuriyar Musulunci, harin da ba su taɓa kai irinsa ba. Harin da ba su taɓa kai irinsa ba, inda a yanzu haka ya umarci wato NATO, ƙungiyar NATO da kuma ƙasashen Europe su shirya kuma su bada taimako wajen yadda za su kai mugayen hare-hare ga Jamhuriyar Musulunci. Bayan hare-haren da ya kai jiya da daddare, wanda bai fito ya sanarwa duniya cewa zai kai wa Iran hari ba, duk da dai daman ya riga ya saba, sannan Iran bata yi tsammani ba aka yi mata wannan mugun hari, sannan ita kuma ta ɗauki fansar kai manya-manyan hare-hare har gurare 85 wanda babu wani abin da ya fita a wannan gurin. To Trump ya fusata, ya kira ƙungiyar NATO da kuma ƙungiya da kuma ƙasashen Europe akan cewa su zo su yi haɗin kai su kai mugayen hare-hare, kuma dole ne Iran ta ɗauki hukuncinta, sannan kuma dole ne ya dakatar da rashin mutunci, wato
rashin mutunci da kuma irin abin da ta ga dama take yi, dole ne su dakatar da ita. Kai, yace dole ma su kawo ƙarshen Jamhuriyar Musulunci a wannan karan. Jamhuriyar Musulunci da Trump ya fito ya tabbatar da cewa daga yanzu babu wata magana sulhu, magana sulhu an riga an ajiye ta, kawai fito na fito ne za a yi na wajen yadda za a yi a kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa a nan take ba tare ɓata lokaci ba. Amma a yanzu haka ya fito ya tabbatar wa NATO cewa su shirya da taimako da ba su jirage da kuma sojoji da kuma kai manya-manyan hare-hare. Duk da Jamhuriyar Musulunci ta fara barar da manya-manyan jiragen yaƙi da na dakon mai na ƙasar Amerika a bakin ruwan Hormuz, da kuma dakatar da rufe Hormuz ɗin baki ɗaya, da kuma kai manya-manyan hare-hare a base base ɗinsu da ke Kuwait da ke Bahrain. Amma a yanzu haka Trump yana nan yana haɗa gungarumar hare-hare wanda yake tunanin cewa zai kai wa Jamhuriyar Musulunci, inda Jamhuriyar Musulunci kuma ta fito tabbatar da cewa tana shirye, kuma sannan tana ankare, sannan kuma idan suka kai masa hari fa, to za su mai da murtanin da ba wai iya Gabas ta Tsakiya kaɗai za su kai hari ba, za su dangana ga har Europe. Sannan kuma ya gargaɗi ƙungiyar NATO da kuma Europe da kuma ƙungiyar Turai da cewa duk ƙasar da ta bada sojoji ko kuma ta bada filin yaƙin ta ko kuma ta bada jiragen yaƙin ta, to Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa makamanta da missile ɗinta ba inda zai tsallake, in dai muddin ƙasa a doron duniyar nan take, to za su kai hari wannan gurin. Jama'a, komai ya riga ya lalace, kuma dama mun gaya muku cewa wannan shine ƙarshe, wannan shine ƙarshe. Abinda Jamhuriyar Musulunci take jira a yi wannan jana'izar akan a gama, sannan kuma za a koma gadan-gadan. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Wato jama'a, wannan shine maganganun Trump bayan mugayen hare-haren da Jamhuriyar Musulunci wajen base ɗinsu 85 wanda Jamhuriyar Musulunci ta shafe shi. A yanzu yanzu nan a cikin daren Trump ya fito ya tabbatar da cewa za su kai kazaman hare-hare a Jamhuriyar Musulunci, harin da ba su taɓa kai irinsa ba. Harin da ba su taɓa kai irinsa ba, inda a yanzu haka ya umarci wato NATO, ƙungiyar NATO da kuma ƙasashen Europe su shirya kuma su bada taimako wajen yadda za su kai mugayen hare-hare ga Jamhuriyar Musulunci. Bayan hare-haren da ya kai jiya da daddare, wanda bai fito ya sanarwa duniya cewa zai kai wa Iran hari ba, duk da dai daman ya riga ya saba, sannan Iran bata yi tsammani ba aka yi mata wannan mugun hari, sannan ita kuma ta ɗauki fansar kai manya-manyan hare-hare har gurare 85 wanda babu wani abin da ya fita a wannan gurin. To Trump ya fusata, ya kira ƙungiyar NATO da kuma ƙungiya da kuma ƙasashen Europe akan cewa su zo su yi haɗin kai su kai mugayen hare-hare, kuma dole ne Iran ta ɗauki hukuncinta, sannan kuma dole ne ya dakatar da rashin mutunci, wato
rashin mutunci da kuma irin abin da ta ga dama take yi, dole ne su dakatar da ita. Kai, yace dole ma su kawo ƙarshen Jamhuriyar Musulunci a wannan karan. Jamhuriyar Musulunci da Trump ya fito ya tabbatar da cewa daga yanzu babu wata magana sulhu, magana sulhu an riga an ajiye ta, kawai fito na fito ne za a yi na wajen yadda za a yi a kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa a nan take ba tare ɓata lokaci ba. Amma a yanzu haka ya fito ya tabbatar wa NATO cewa su shirya da taimako da ba su jirage da kuma sojoji da kuma kai manya-manyan hare-hare. Duk da Jamhuriyar Musulunci ta fara barar da manya-manyan jiragen yaƙi da na dakon mai na ƙasar Amerika a bakin ruwan Hormuz, da kuma dakatar da rufe Hormuz ɗin baki ɗaya, da kuma kai manya-manyan hare-hare a base base ɗinsu da ke Kuwait da ke Bahrain. Amma a yanzu haka Trump yana nan yana haɗa gungarumar hare-hare wanda yake tunanin cewa zai kai wa Jamhuriyar Musulunci, inda Jamhuriyar Musulunci kuma ta fito tabbatar da cewa tana shirye, kuma sannan tana ankare, sannan kuma Idan suka kai masa hari fa, to za su mai da murtanin da ba wai iya Gabas ta Tsakiya kaɗai za su kai hari ba, za su dangana ga har Europe. Sannan kuma ya gargaɗi ƙungiyar NATO da kuma Europe da kuma ƙungiyar Turai da cewa duk ƙasar da ta ba da sojoji ko kuma ta ba da filin yaƙin ta ko kuma ta ba da jiragen yaƙin ta, to Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa makamanta da missile ɗinta ba inda zai tsallake, inda muddin ƙasa a doron duniyar nan take, to za su kai hari wannan gurin. Jama'a, komai ya riga ya jalace. Kuma dama mun gaya muku cewa wannan shine ƙarshe, wannan shine ƙarshe. Abinda Jamhuriyar Musulunci take jira a yi wannan jana'izar akan a gama, sannan kuma za a koma gadan-gadan. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Alhamdulillah jama'a, ministan harkokin tsaro na Jamhuriyar Musulunci, wato Muhammad Bagar, ya fito ya tura a ƙasar America da kuma munafukan, wato da ƙasar mamaya, jan kunne, inda yake ce musu fa a yanzu babu wata barazana ko kuma maganganu ko kuma wani kayan yaƙin ku ko kuma fargabar cewa fargaban za ku kai mana hari ko kuma ku kawo mana harin da zai sa wai mu saduda ko kuma mu saduda mu goya muku baya akan abin da kuke tunanin cewa za ku yi mana. Inda ya ce mu yanzu tsakaninmu da ku babu wani abin da ya rage irin fito na fito, sannan kuma a shirye muke da duk barazanar da za ku yi mana da kuma hare-haren da za ku yi mana, duk a shirye muke da karɓarsa, kuma a shirye muke da mu maida muku martani a duk inda muka gama in muka ga dama. Muhammad Ghalibaf wato ya fito ya tabbatar da cewa a cikin 'yan kwanakin nan fa komai zai iya canjawa, sannan sun rufe kowane irin sulhu, sannan sun dakatar da komai. Duk wani abin da ƙasar America take ji da shi, kawai ta fito a buga, ta fito a buga. Sannan za su ba duniya mamaki. Dole ne su dakatar da mugun, wato sharrin ƙasar America da ƙasar mamaya, dole ne su dakatar da su. Kuma magana cewa a matsaya a yi sulhu ma ba zai taɓa yiwuwa ba, kamar yadda suka san da cewa yau duk duniya babu ƙasar da suke kwana da ita suke tashi da ita irin mu, babu ƙasar da suke ganin cewa za ta zame musu barazana, ta hana musu ci gaban rayuwarsu, ta hana musu ci gaban arzikinsu, ya ce irin mu. Sannan kuma babu ƙasar da muke ganin cewa za ta hana zaluncin da ake yi da kuma zaluncin da ake yi wa raunana a yankin Middle East da ma duniya gabaki ɗaya irin mu. Inda ya ce tunda muka tabbatar da cewa mu ne a gaban ku, kuma ba ku da abun buri irin ku kai mu kasafa, tun daga wannan lokacin muke bin ku a yanda kuke so, kuma muke bin ku a yanda kuke tunani. Suka ce to a yanzu fa magana biyayya ta riga ta wuce, a yanzu maganar mu bi ku ta riga ta wuce. Yace a yanzu idan ku ba ku bi mu ba, to mu ma ku ba za mu bi ku ba. Yanzu an kai fagen da ku ne za ku bi mu, sannan kuma a shirye muke da duk hare-haren da za ku kawo mana, kowane irin hare-hare ne. Jama'a, yace kowane irin hare-hare ne, kowane irin hare-hare ne, yana nufin cewa har da harin nukiliya, sannan kuma yana nufin cewa har ma duniya ce za ta taso ga baki ɗaya a shirye suke. A daidai lokacin da ƙasar Rasha take a ƙasar China take gudanar da mugun exercise na manya-manyan makamai, wato missile ɗinta, a daidai lokacin da ƙasar Rasha take kai mugayen hare-hare a Ukraine, a daidai lokacin da aka raba wa ƙasar America a hannu biyu, a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci take so ta dakatar da ƙasar mamaya akan mugayen hare-haren da take kaiwa a Gaza, a daidai lokacin da ya fito ya tabbatar da cewa ko mu ko ku, kuma a shirye muke mu tunkare ku ko da ku ba ku tunkare mu ba. To yanzu ba wai magana ƙasar America ta kawo hari ko kar ta kawo bane, ko ta kawo ko kar ta kawo, za su kawo hari. Kuma sannan sun ce dole ne su shafa ƙasar mamaya kamar yadda ƙasar mamaya ta ɗau alƙawarin cewa za ta shafe su, kuma babu wata barazana in ba su ba. Kamar yadda ƙasar America take bi a ƙarƙashin a ƙasar mamaya take bi a ƙarƙashin ƙasa, take haɗa kai da manya-manyan ƙasashe irin su America da munafukan musulmai domin a kawo ƙarshen su. To yanzu babu gate, a koyaushe za su iya kai hare-hare, kuma a koyaushe za su iya shafa ƙasar mamaya a doron duniya, kamar yadda burin ƙasar America ne akan Iran, kuma sannan burin ƙasar mamaya ne akan Iran. To ƙasar Iran kuma ta fito ta tabbatar da cewa ita ma burinta ne akan dukkan makiyanta, ba ma akan ƙasar America ko kuma ƙasar mamaya ba, akan dukkan makiyan da aka yi sa ake tunanin cewa za su shafe ta ko kuma za a kai musu hare-hare, ita ma daidai take da ta shafe su. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, komai zai iya wakana a cikin 'yan kwanakin nan. Kuma sun ce idan sun fara, sun fara kenan, sai dai ɗaya ya tafi ya bar ɗaya, ko ƙasar America ta kawo ƙarshen su, ko ƙasar Isra'ila ta kawo ƙarshen su, ko kuma su su kawo ƙasar mamaya da kuma kan munafukan ƙasashen da suke tunanin cewa za su kawo ƙarshen su. Saboda haka ni na tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci za ta fito a hakikaninta ne, kuma duk wani ɓoye-ɓoye da take, duk wani laɓa-laɓa da take yi, ta ce fa a yanzu ne za ta ɗauko sabbin makamanta da ta kera su daga 2023 zuwa 2024 zuwa 2025 har zuwa 2026. Ta ce za ta dakatar da wannan. Ya Muhammad Ghalibaf ya ƙara da cewa mun san da cewa kun nazarci makamanmu da muka yi amfani da shi
Farkon yaƙi da kuma yaƙi na biyu da kuma wanda muke kai muku mugayen hare-hare, duk kun nazarce su, kun je kun ƙirƙiri Iron Dome wanda zai kare su, wanda zai kawo mana tsaiko a yadda kuke tunanin cewa kun gama da mu. Ya ce musu to hara makaman mu fa, makaman da muka kera su shekara 15, 20 da ta wuce a baya ne, har yanzu mu kawo muku na zamanin da muke ciki ba. Ya ce amma yanzu za mu kawo na zamanin da ake ciki wanda ba kuma san da su ba, kuma wanda za su yi muku mugayen banna, inda ya ce mu da ku shege ka fasa, dole ne sai mun ɗau fansa akan kisan da aka yi wa Sayyid. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Wata ƙasa ce ta zo ba addini ba ne. Ita ƙarya kowaye ya goyi da bayanta sunanta me? Ƙarya. Ai daga Saudiya ma sun zo an karanta musu Qur'ani, ai daga Afghanistan ma sun zo an karanta musu Qur'ani, sai me? Sai ya zama hujja? Saboda baka koyi addini daga tushensa ba, baka san meye hujja me ba hujja ba, kuma baka waye ka gane meye siyasar duniya ba. Yanzu a Najeriya ba a bikin independent? Addini ne? Musulmi ba sa hutu ranar? Sai a ce ga ma musulmi ma sun yi bikin hutun independent, sun yi ma hutun Kirsimeti, shikenan sai Kirsimeti ya zama hujja dan musulmi sun yi hutun Kirsimeti. Baka san siyasar duniya ba, baka san dokokin shugaban.
Wallahi ban so in tanka wannan bawan Allah ba, duk da dai mun tabbatar da cewa duniya da ta riga ta gane inda suka dosa ko kuma inda ya dosa. Ka zo ka yi magana akan abin da aka yi ba addini ba ne, kuma sannan ai an yi abin da ba daidai ba dan an gayyaci ƙasashe daban-daban an karanta musu ayar Alkur'ani, to me ne a ciki? Idan kai baka san siyasar duniya ba, to mu za mu gaya maka yadda siyasar duniya take. Idan kai da kake ikirarin cewa kana addini baka san yadda addini yake ba, mu za mu gaya maka yadda addinin yake ga baki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci dai na farko, wannan bawan Allah shahadantar da shi aka yi. Lokacin da ƙasar America da ƙasar Isra'ila ta shahandantar da shi, baka fito kai wannan bidiyon ba saboda kana murna, kana farin ciki. Bakin cikin ka bai tashi ba, da jin haushin ka bai tashi ba, sai da kaga an gayyaci manya-manyan ƙasashen da kuke mubaya da su, kuke ganin cewa duk abin da suka yi daidai ne, kuma aka karanta musu, aka isar da saƙon da ya wuce a zo a tare su a ce ai da ku aka haɗa baki aka kai mana hari. Ba ai wannan ba, sai aka yi musu siyasa a cikin hikima kuma a cikin ilimi, wanda idan ka ce taron da aka yi na jana'iza haramun ne, ita kuma aya Alkur'anin da aka karanta musu a daidai yadda take kiransu, shi kuma mene? Idan ka ce taron da aka yi haramun ne, addini bai karanta, bai ce a yi ba, amma kuma sun yi, to su kuma waɗanda suka zo aka karanta musu aya daidai da su, daidai da su, ba hadisi aka ɗauko barantana ku ce wai hadisin bai inganta ba ko kuma ai bai dace ba. Aya ce aka karanta musu daidai da zamaninsu, daidai da kuma irin halin da ake ciki. To su kuma me ne? Idan kai mahaukaci ne, su ba mahaukata ba ne. Idan kuma kai mahaukaci ne, masu sauraron ka da masu bibiyanka su ba mahaukata ba ne. Ai siyasa siyasar duniya ce. Idan ka ce ba addini ba ne, akwai bid'ar da za a yi ta kuma a zo a sako gaskiya a cikinta. An tadda cewa biɗa ce, amma kuma za a sako gaskiyar da za ta yi tasiri a cikin biɗar kuma ta bada ma'ana. Idan baka sani baka sani, wasu abubuwan ana maida su gefe ne domin a shigo da wani abubuwan. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa wa'annan ƙasashen da suka ta gayyata, akwai da yawa daga cikin ƙasashen aka shirya hare-haren da aka zo aka shahandatar da sai ta'atin layi da sa hannunsu a cikin ƙasashen aka shirya hare-haren, amma bata hana su zuwa ba. Kuma sannan bata fito ta ce ai sai mun ga ƙarshen ku ba, da ku ne aka haɗa baki da ku aka kai mana hare-hare har aka kashe mana shugabanmu. Duk bata faɗa haka ba. Asali ma waje masauki mai kyau aka ba su, aka ba su dama suka zo, aka gayyace su, aka musu dama, ba a zage su ba, ba a hantare su ba, ba a nuna musu cewa ku makiyanmu ba ne, ko ba mu nuna muku cewa daga yanzu mun riga mun shiga yaƙar ku zamu ba saboda ku ne makiyanmu da ku aka haɗa baki. Duk ba ta yi wannan ba. Sai ta yi amfani da hikima, ta yi amfani da siyasa, kuma ta yi amfani da addini, kuma ta isar da saƙon da yake cikin Alkur'ani, wanda ko ka ko kaso daidai ne aka ba su daidai misalin da abin da suka yi. Idan suna da hankali kuma addini ne a gabansu kuma sun san me yake yi, ayar da aka karanta musu kaɗai ta ishe su abin kunya, ta ishe su su tabbatar da cewa duk abin da za su yi a duniya na ba su nasara ba. Ai duk duniya ni ban taɓa ganin ƙasa mai fikira wacce ta san me take yi ba, ta san siyasar duniya ba, na rantse da Allah irin Jamhuriyar Musulunci, saboda zunzurutun daƙewarta, zunzurutun san su ma da take yi ba, bata ɗauke su abokanan gaba ba. Har yanzu dama take ba su.
Duk abin da kuka yi mana fa, mu za mu yafe muku, kuma mu muna son ku. Ku je ku yi nazari, ku dawo mu haɗa kanmu wajen mu ceto da addinin mu, tunda Allah ya riga haɗa mu da ku, addinin dole iri ɗaya za mu yi. Ku rabu da wa'annan mushrikan, ku rabu da wa'annan kafiran, ku rabu da wa'annan Yahudawan, ku zo mu haɗa kai domin mu kafa addinin namu yayi ƙarfi, ya zanto babu wasu arna kafirai wanda za su juya mu, su yi amfani da ku su juya ku. Mu zo mu haɗu mu juya kanmu da kanmu, mu juya wasu ma, domin wasu sha'awan shiga addinin namu. Duk ba ta yi musu haka ba, sai ta yi musu haka, ta zo ta ce dama muka baku, dama muka baku. Ba su ɗauke su abin gaba ba, ba ta zage su ba, ba ta yaƙe su ba, ba ta yi komai ba. Duk da a ƙasashen aka kai hari, inda za ta kai hari ma wajen maƙiyan take kaiwa, ba a kai musu harin, saboda zunzurutun tana son su. Amma kai da yake maƙiyi Allah ne, maƙiyi annabi ne, wannan ma kai haushi ya baka. Kuma dai duk tsiya in ka ce biɗa ne, su kuma ayoyin da aka karanta musu ba, su kuma ayoyin da aka karanta musu ba, ko kuma mu da muka saurara muka san amfanin ayoyin, su ko meye ne akan su? Mutanen nan, ku yi tsoron Allah. Magana kuke yi kullun, Allah yana ɗaga ku sama, yana doka ku ƙasa, amma ba ku ganewa. Kullum kuna nuna duniya cewa da ku da Yahudawan da Nasarawan duk bakin ku ɗaya, amma ba ku ganewa. Iyayen gidan naku ma yanzu kunya ta ishe su, rasa yadda za su yi. Ana ka an aya da hadisi tana sauka a kansu, amma suna gogewa, suna ƙoƙarin yadda za su yi su ceto kansu, su kankaro kansu, su kankaro mutuncinsu. Amma ku kuma kullun sama kuke, sama kuke ɗigawa, ba ku da daraja da kima a idan mutane, a idan duniya. Ba za ka nuna mana siyasar duniya ba, ba za ka nuna mana sanin me yake faruwa ba. Kai addinin ma, in dai wannan ilimin naka ne, wallahi bai da amfani. Allah ya sa.